Shi Professor Ali Isa Pantami, a cewar shugabannin gunduman APC na Pantami Ward, cewa ya zo musu da wasiƙa ranar 19 ga watan Mayu da ya shige 2026 cewa ya fice daga jam'iyya, amma yana son cewan a sa masa hannu ya nuna cewan ya bar jam'iyyan tun ranar 19 ga wata, wadda ya yi amfani da kuɗi ta wajen wani shi Abba Pantami, aka ba ma shi shugaban gundumar APC na Pantami, shi Alhaji Balagalda, suka ce sun bashi ya rubuta. Da ya rubuta ya ce ya sa hannu, sai suka sake karɓe wasiƙan a wajensa. Mu a matsayinmu na jam'iyya sai muka ga tana yawo a social media. A jama'a masu kallonmu, barkanmu da warhaka. Na yi wannan hira da 'yan jarida saboda wasu ababen da suka wakana can baya da kuma wanda muke tunanin za su iya su taso dalilin waɗansu ababe da suka faru, musamman game da barin jam'iyyar APC wanda Professor Ali Isa Pantami yake ikirarin cewa ya bari. Shi doka na ƙasa da kuma kundin tsari na jam'iyya da kuma Electoral Act ta tanadi yadda mutum zai bar jam'iyya. Kuma kar mu manta, yanzu rijista na kowace jam'iyya ana kiranta electronic register ne. Rijistar nan tana gun INEC. Ba zai yiwu ka yi rijista yau, gobe ka tashi kai ka ce ka fita a jam'iyya abin nan ba, sai in an cire sunanka a cikin electronic register, to shine tabbacin ka bar wannan jam'iyya. To shi Professor Ali Isa Pantami, a cewar shugabannin gunduman APC na Pantami Ward, cewa ya zo musu da wasiƙa ranar 19 ga watan Mayu da ya shige 2026 cewa ya fice daga jam'iyya, amma yana son cewan a sa masa hannu ya nuna cewan ya bar jam'iyyan tun ranar 19 ga wata, wadda ya yi amfani da kuɗi ta wajen wani shi Abba Pantami, aka ba ma shi shugaban gundumar APC na Pantami, shi Alhaji Balagalda, suka ce sun bashi ya rubuta. Da ya rubuta ya ce ya sa hannu, sai suka sake karɓe wasiƙan a wajensa. Mu a matsayinmu na jam'iyya sai muka ga tana yawo a social media. Amma magana da muke da ku, hira da muke da ku 'yan jarida, ba mu gani da idonmu takardar barin jarida na Professor Isa, takardar barin jam'iyya na Professor Ali Isa Pantami ba. So a matsayinmu na jam'iyya kuma, bisa ga bayanin da na yi shi fita da ni na farko, cewa yanzu rijista electronic ne, ba abin da zaka je ka ce ka samu chairman na ward ka yi resigning ya cire sunanka a rijista ba. Tun da muka gama registration, e-registration, mun tura ma INEC register bisa ga dokan ƙasa na Electoral Act ta tanadi hakan ya faru. So maganar da muke da ku yanzu, shi Malam Ali Isa Pantami a sanin mu har yau dan jam'iyya ne na APC, kuma baya iya yiwuwa ka yi rijista a jam'iyya biyu. In ka yi rijista a jam'iyya biyu, to ita doka ta tanadi irin hukunci da za a yi maka. A bugu da ƙari, akwai wani hira da shi ya yi a gidan talabijin na TVC, yana ikirarin cewa bai tashi koma jam'iyyar PDP ya yi takarar gwamna ba sanda suka yi shawara da shugaban ƙasa, wato shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tinubu ya ce masa ya yi na'am da komawansa, kuma yana ya yi masa tabarraki da takarar da zai yi. Wannan kuma wacce babban ƙarya ce, baƙar ƙarya ce, sharri ne da ya wa shugaban ƙasa, saboda sanin kowa cewa shi shugaban ƙasa cikakken ɗan jam'iyya ne. Saboda haka muke kira ga 'yan Najeriya, musamman ga faɗin shugaban ƙasa da kuma national headquarter namu na jam'iyya, da su maza su ƙaryata wannan magana na Professor Ali Isa Pantami, saboda kar a kawo rudani a cikin jama'a. Mun gode, salamu alaikum.